Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Baba Isha'u ya ce ya saki Gaji, ya kuma nemi yafiyan 'yan uwansa bisa abin da Samina suka yi musu da inna Gajin. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A Saudiya ma dai abubuwa sun yi sauƙi, sai dai abin da zuciya ta gaza mantawa. Dan a tsakanin nan ba ƙaramar tsanar Samina Ahmad yake ƙara ji a cikin zuciyarsa ba. Ko gida ya tuna sai ka ga ɓacin rai ya mamaye fuskarsa, abu kaɗan zai kama faɗa a kan shi. Ranar tsautsayi na bin Haisam, Rumana ta ajiye wa Ahmad tea zai sha da daddare. Wajen tsalle-tsallensa irin na yara, aiko ya ɓarar da shi. Aiko Ahmad ya kama ya zane Haisam ɗin yana ta mishi faɗa. A gaban Rumana komai ya faru, amma sai ta ɗauke kanta kamar ma bata san su ne ba. Sai Zainab ce ke ta kuka tana roƙon Ahmad ya yi haƙuri. Daga ƙarshe ma Rumana sai ta bar musu falon kawai. Ranar Haisam ya ci kuka, yaron abun tausayi, daga ƙarshe ya baccin dole. Tun daga lokacin ya koma tsoron Ahmad ɗin, ko sallama sai ya ji zaka ga ya gudu ya ɓuya, ko da a bayan Rumana ne ko Zainab. Sai kuma abin ya fara damun Ahmad ɗin. Ranar ya dawo daga makaranta da wuri ya iske Rumana kwance ba ta da lafiya. Duk da dai ta ƙi sanar masa don ta kai sati 3 tana fama, amma ganin yanayin da yake ciki na saurin fushi a wannan tsakanin sai ta danne ta yi gum da bakinta. Yau ɗin ma ko da ya fahimci ba ta da lafiyar sai ta fusge abinta. Shi ne ya kasa haƙuri ya tambaye ta da cewa, "Rumana, lafiya kuwa?" Kallo ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kanta tana cewa babu komai. Duk yanda ya so jin damuwarta ta ƙi faɗa mishi, ta ma haɗe fuska ta ƙi sakan masa fuska kamar yadda suka saba. Numfashi ya sauke kawai ya shiga banɗaki ya wanka, har ya fito bata motsa ba. Daga kwancen da take a gado yake kallon ta ya zura jallabiya yana satar kallon ta ya ce, "Bari na je na ɗauko Sadauki a makaranta." "Hmm" kawai ta ce masa ta ɗauke kanta. Ya kalle ta da kyau yana jin mamaki a ransa, amma ganin ta ƙi kallon shi sai ya fita kawai. Ko da Ahmad ya je makarantar Saisam domin ɗaukan shi sai ya ƙi yarda. An yi lallashin duniya yaron na, amma ya ce shi umminsa yake so ta zo. Ba dan malaman sun san Ahmad ba kuma ga tsananin kamar da yake da Haisam, da sai su ce ba mahaifin shi ba ne. Lallashi da wayo irin wanda ake ma yara babu wanda ba ya ma Haisam ba, amma ya ƙi ko kallon Ahmad ɗin. Wannan abin ya masifar sosa ran Ahmad har ya gano kuskuren da ya tafka ga iyalan nashi da ba su ji ba ba su gani ba. Daga ƙarshe dole sai ɗaukar Haisam Ahmad da yaron yana ta kuka tamkar za a yanka shi. Sauƙin shi ma makarantar kusa da gida take, babu nisa sosai. Har suka je gida Haisam na tirje-tirjen kuka. Ummu Rumana tana toilet tana amai suka shigo. Ta kuskure bakinta ta fito jikinta duk babu ƙwari. Ga fuskar ta nan ta nuna alamun a wahale take. Ahmad ya sauke Haisam yana kallon ta, ita ko ɗauke kanta sai ta haye gado ta sake kwanciya tana jan bargo. Haisam kuwa ko da Ahmad ya sauke Haisam kuwa ko da Ahmad ya sauke shi da gudu ya je ya maƙalƙale a bayanta yana jan bargon shi ma. Jikin Ahmad ne ya sake yin sanyi, ya zauna a bakin gadon yana mai zuba musu ido. Ran shi yana ƙuna. Har washe gari Ahmad na tare da wannan damuwa. Dan da safen ma ya kin yarda ya kai shi makaranta. Gashi Rumana a kwance take babu lafiya. Dan ko breakfast ma sai Zainab ce ta haɗa musu saboda tana ƙoƙarin koya wa yarinyar da abin da ya dace. Dole sai Zainab ce ta ɗauki Haisam ɗin, Ahmad na biye da su a baya har makarantar. Daga can ita ma ta wuce, shi kuma ya dawo gida. Zama ya bakin gadon yana mai kai hannun shi ya yaye bargon da Rumana ke ciki. Tana jin shi amma rashin ƙwarin jikin da take fama da shi saboda yawan amai ya hana ta koda kallon shi. Hawowa gadon ya kwanta a bayanta tare da jawo ta jikin shi ya sauke ajiyar zuciya saboda zafin da ya ji a jikinta. Murya kasa kasa ya ce, "Haba gwal ɗina, yanzu wannan rayuwar da kika zaɓa mana kina ganin ta dace kenan? A ce kina fama da ciwo amma kin ƙi yarda mu je asibiti?" Murmushi kaɗan Rumana ta yi jin furucin yayan nata, bata ce komai ba. Shi ma tashi ya zaune ya yi bargon gaba ɗaya sannan ya ɗago ta yana faɗin, "Please mu je ne miki wanka kuma bana son musu."
Bata musa mishi ba don ita ma tana buƙatar wanka. Rashin jin ƙwarin jiki ne ya hana ta tashi. Da taimakon shi ta wanka da ruwa mai ɗumi sosai. Ta ji ƙwarin jikinta kaɗan. Ko da suka fito ma shine taimaka mata ta shafa mai ta saka doguwar riga. Shi ma shiryawa ya ɗauko kayan breakfast ɗin da Zainab ta haɗa musu ya kawo ɗakin. Amma sai Rumana ta ce ba za ta iya ci ba, ta ƙoshi. Ta ƙira takura mata ta sha shayi babu madara. Aiko tana gamawa sai amai. Da gudu ta tashi zuwa toilet ya bi ta. Ta ba shi matuƙar tausayi, sai kuma ya fara zargi a ransa ko dai ciki ne da ita. Wani irin ɗoki ne ya ziyarci zuciyarsa, don haka suna fitowa ce mata za su je asibiti. Duk yadda take masa magiyar ya bar ta, bai saurare ta ba, ya saka mata mayafin jallabiyar jikinta. Suka fito domin tafiya asibiti. Rayuwar kurkukun da Samina take ciki, ta tsinci kanta a cikin rayuwa ce da san bata da daɗi. Dan Allah ya haɗa ta zama ne da wasu mugaye da ke azabtar da rayuwarta. Cikin kankanin lokaci komanta ya canja, ta yi wani irin baki saboda man bleaching ɗin da fuskar ta bata samu ba. Gashi fuskar ta yi gida-gida tamkar ta ƙone, ga kuraje. Yayin da zuciyarta take azabtuwa da tarin ƙaunar Ahmad da bai san tana yi ba. Tunda take a rayuwarta ba taɓa jin son Ahmad mai masifar zafi irin a wannan tsakanin ba. Ji take idan bata rayu da shi ba tamkar za ta iya rasa ranta. Kullum cikin tunaninsa take da roƙon Allah ya sa ya dawo gare ta. Tana ambaton kalmar da ta sani game da sanin Ma'aruf fiye da sau 1000, da na sanin Ma'aruf da take fiye da sau 1000. Tare da ɗimbin jin zafin mahaifiyarta da kakarta da ta fi tsana fiye da kowa yanzu a duniya. Dan a ganin ta kakarta Inna Mari ce silar komai, sai ƙawayen banza mugaye irin su Nafi, tare da son zuciya da ruɗi na neman wayewa da son duniyar da bai da amfani. Domin ita dai gashi bai amfana mata komai ba. Samu suna isa asibiti, a gwajin farko aka gano cikin da ke jikin Rumana ɗan watanni 2, wanda Ahmad ya hasashen zuwan su Rumana Saudiya babu jimawa ta same shi. Ya yi murna sosai da farin ciki, inda har ya kasa haƙuri sai da ya kira yaya Maryam ya faɗa mata. Ita kuma Rumana lokacin tana bacci saboda ruwan da aka saka mata. Awar su kusan 6 a asibitin sannan aka sallame su. Lokacin da ruwan da aka sa ma Rumana ya ƙare, yanda ta ga fuskar Ahmad ɗin a washe ya bata mamaki. Duk da ita ta daɗe da sanin ciki gare ta, tunda ta ga wata ya shige bata yi period ba. Ta san abin da Ahmad ɗin ke fata shi ya samu. Yanda ya koma mafaɗacin ƙarfi da yaji ne ya sa ta danne abin tare ta ki sanar mishi. Murmushi ya sakar mata yana lumshe ido, ya jawo ta jikinsa yana sauke numfashi kafin ya ɗago fuskar ta yana kallon ta. Tura shi ta ɗanyi tana faɗin, "Yaya, wai me yake faruwa ne haka? Kina nufin baki san me ke faruwa ba ne? Wallahi na san kin san da abin farin cikin da kike ɓoye mini. Me yasa yi baby?" "Ni ban san komai ba," Rumana ta faɗa tana ɗauke kanta gefe. Hannu ya sa maido da fuskar tata inda yake, ya ce, "Gwal ɗina ke ɗin nan ko? Shikenan dai, bari sai mun je gida kawai." Shiru ta bata iya cewa komai ba, suka fito zuwa gida saboda an ba su sallama. Ta kuma ji daɗin jikinta sosai, yayi babu laifi. Sai da suka biya ta makarantar Saisam suka ɗauke shi. Yau ɗin ma dai yaƙin yarda yayi da Ahmad, sai da ya ga umminsa ne sannan ya tafi da gudu ya maƙalƙale ta. Rumana ta murmushi tana riƙe hannunsa da faɗin, "O sadaukin abbansa, kana lafiya?" Yaron ya faɗa jikinta yana dariyar farin cikin ganinta. Ko da Ahmad ya miƙa mishi hannu sai ya noke kafaɗa alamar ba zai je ba. Ahmad ya guntun murmushi kawai. Har suka isa gida, Haisam na ta ba mu Rumana labarin abin da take masa tambaya akai cikin rashin ƙwarewar maganar shi. Dan yanzu yanda yake magana da Larabci ya fi masa sauƙi akan Hausar. Dan ma suna ƙoƙarin yi masa dan ba sa buƙatar ya manta da yarensa. To dama dai Ahmad ɗin ne mai jin Larabci sosai a gidan. Sai ita ma Zainab da yanzu alhamdulillah ta fara ji saboda makaranta. Rumana kam sai jefi-jefi irin na Islamiyya da wanda take tsinta a nan ɗin. A gida duk yanda Ahmad ya so sakewa da Haisam kamar da can baya sam yaƙi. Zai fara kiran 'yan uwa ya baza musu tana da ciki, ita ta fara roƙon shi akan dan Allah kar ya hakan. Ba dan ya so ba, dole ya hakura ya bi yanda take so, tunda ya san dai yayan Maryam ta riga da ta ji, ai shikenan. Cikin hikima ya ci gaba da jan Haisam da wasa tamkar dai da.
Sai a hankali kuma yaron ya koma sakewa da shi tamkar can baya. Shaƙuwa ma ta sake shiga tsakaninsu. Haka Ummu Rumana ta ci gaba da renon cikinta da yake ɗan wahalar da ita. Dan wannan karan da amai ya zo mata, sai dai tana ta jurewa don kar Ahmad ya ce ba zai nema mata makaranta ba sai ta haihu. Shi ko da ya ga kamar da sauƙi yanzu, sai ya ci gaba da cuku-cukun makarantar tata da taimakon Gaddafi, dan matar Gaddafin ma jin ɓangaren Islamic Rumana ke son faɗaɗa karatunta, sai ita ma ta ji sha'awar komawa karatun. Duk da da kuwa ta yi karatun har matakin masters, to a ganin ta hakan ba zai zama takura ba tunda ɓangaren Islama ne, shi ma babban tushe ne da zaka yi alfahari da shi. Komai tare aka yi musu, Gaddafi ya ba da gudunmawarsa sosai saboda ya fi Ahmad ƙarfi. Nan da Ahmad ya zo mata da bayanin komai tare da takardun ta sun kammala, jikinsa ta faɗa tana kukan daɗi. Bata taɓa zato ko tsammanin irin wannan nasarorin ba a rayuwarta. Amma gashi a dalilin yi ma iyaye biyayya ta ma wuce inda kowa yake zato. Dalilin haƙurin da ta yi da Ahmad a farkon auren su ya ja mata alkhairi. Alkhairi mai yawa kuwa. Ahmad da ke shafa bayanta ya murmushi yana magana a hankali cikin kunnenta. Gwal ɗina tawa ce ni kaɗai, haka ma farin ciki na ni kaɗai. Kin cancanci nasarar da take tattare da ni, ke ma ki samu. Duk wanda ya yi haƙuri da jarrabawa da kyakkyawar zuciya ba don jiran sakamako ba, to lallai sai ya kasance mai tarin nasara a nan gidan duniya ko a lahira. Kin ga mun sha wahala iya wahala a rayuwarmu, amma daga ƙarshe kalli matakin da muka hau. Ummu Rumana ta ƙara kankame Ahmad saboda nasihar da ya mata, jikinta duk yayi sanyi, shi ma jikinsa yayi sanyi, wani iri yake ji. Abu, kuka kuke yi? Suka ji maganar Haisam a kansu a bazata. Saurin sakin Rumana Ahmad ya goge hawayensa a cikin dabara kafin ya duka gaban Haisam ɗin. Ya ɗan daidaita tsawonsa da shi, ya dafa kafaɗin Haisam ɗin yana murmushi. A'a sadauki na, ba kuka nake yi ba, abu ne ya faɗa min a ido sai umminka take cire min fa. Haisam ya shiru kamar ya yarda, sai kuma ya sake jefo wa Ahmad tambaya. To Abu, ita ma ai na ga ruwa na fita a idonta. Kai Ahmad ya dafe, ya san Haisam yaro ne mai matuƙar wayo da basira. Kullum ta Allah kuma kwakwalwar kansa faɗaɗa take yi. Ya sake girgiza masa kai, ƙasar ransa na tunanin wace amsa zai bashi ya huta. Durƙusawar da Rumana ita ma ta kusa da shi ne ya saka shi kallonta. Ta dafa hannun Ahmad da ke a kafaɗar Haisam ta ce, "Babana, tausayin abunka ne fa ya saka ni hawaye. Kaga abu ya faɗa masa a ido, amma kuma sai yake gaya min na ji tsoron Allah duk inda nake. Kar na ringa shiga maganar manya, kar na ringa shiga abin da ba a saka ni ba, kar kuma na saɓa wa Ubangiji na. Idan na yi akan kuskure na nemi gafararsa. Dan Allah yana gafarta wa bawa idan ya nemi yafiyarsa." Ummi, Haisam ya kira ta cikin katsaita da ta amsa da na'am. Yana shirin jefo mata wata tambaya Ahmad ya ja shi ya ce zo su tafi saboda yaron akwai shi da basira, kar ya sako musu tambayar da ba za su iya amsa mishi ba. Daga Ahmad a Ummu Rumana ajiyar zuciya suka sauke mai ƙarfi suna kallon juna. Rumana ta kwanto a jikin Ahmad. Sakamakon Zainab da ta zo ta tafi da Haisam ɗin. Abu Haisam, ta kira sunan Ahmad murya a narke. Idan sa kanta ya amsa da na'am. Daga kar mu sake ɓoye mashi abu mai muhimmanci da ya shafi rayuwa ko addinin mu. Kwakwalwarsa yanzu a wanke take, komai muka sanar masa zai zauna a cikinta, zama irin na har abada. Zai kuma riƙe su a ransu su amfane shi har da yaran da za su zo bayan shi. Kanta Ahmad ya shafa tare da riƙo hannunta yana faɗin, da kyau matar kirki. Wallahi ina alfahari da samunki. Murmushi ta tana lumshe ido ba tare da ta ƙara cewa komai ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya. Assalamu.